Sai yanzu kake tafi? Tun ɗazu nake tsammanin ka.
Wancan ne, bari na ƙara so mu zo yi maganar nan da ke.
Ai tun ɗazu nake tsammanin ka.
Wallahi kin san mu ɗin ne sai a hankali, sai ana ɗan kekkewayawa. Daman na zo ne akan magana duk da na san kina so, amma ina son ki yi magana ko ba haka ba ne, hankali na zai fi kwanciya. Shi yasa na yi tafi ta Kano, na ce bari in zo dai da yamma, na san kina free. To daman akan magana da na san na ga kamar yayanki baya son auren nan.
Ko ka masa wani abu ne?
Ni dai na san kina so na, ko ba haka ba? To amma dai saboda tsaro in jaddada cewa eh, abin nan ya samu, shi yasa na to miki da su. Da haka in kin amince da wannan, na san kamar dukkanin soyayya ta a cikin nan. Idan kin amince da wannan, ki karɓi soyayya ta. Idan baki amince ba, ki dalla mun.
Ka rufe? Ka rufe idon.
Bari Allah. Ai, kenan. Ba faɗa ma ba. Wai me isa ba kwa ganewa da azzan da rashin lafiya ba ɗaya ba ne ba? Na faɗa ma, na ƙara tela ma, na siyan ma da jaridar, amma ka yi kunnen uwar shegu kana wani la. To bari in faɗa ma, daga yanzu, daga rana irin ta yanzu, irin wannan lokacin, na rantse da sarkin da ya halicci annabi Muhammad, in na ƙara ganin ka a area labun nan ma ka faɗo, to ni ba wannan zan ba, yanke kanka zan yi, na je ƙofar gidanku na dasa shi. Daga ƙarshe ga ƙaryar rashin kunya, duk wani mara kunya na layin ku, wani kallo na kake, ba za ka ware ba sai ta mana.